Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ginin gidan Hamza da yake yi na gani na faɗa a cikin garin Jega, inda nan surutun jama'ar gari ya fara na irin yadda ake zargin duk wani sabon matashin mai kuɗi. Har da yankan kai wasu sun ce ma Hamza ɗin yake yi, duk sun san cewa yana sana'a, neman kuɗi irin ta zamani kala-kala, cikin gari da kewayen 'yan garin. Har ƙasar Kurmi da ƙasashen ƙetare mafi kusa yana business yanzu duk da ƙarancin shekarun shi. 'Yan kasuwa 'yan uwan shi suka shiga ɓata mishi suna suna cewa wai ƙaramin yaro da bai gaji arziki ba ina ya samu kuɗi irin haka masu yawa. Sai dai an ce ba duk aka taru aka zama ɗaya a duniya ba, don mafi yawan mutane sun san irin sana'ar shi yana saurin kawo kuɗi a duniya in har kana da jari a hannunka. Ni a ɓangare na na fitar da zancen wata Biba can don na ga ba sa waya da ita, hakan ya sa na san cewa ba sa tare yanzu, duk da akwai 'yan matan da ke kawo mishi hari da zawarori a gari har ma da wani garin. Hankalina yanzu a kwance yake, ga yarana sun girma. Sun girma abinsu kuma ubansu da 'yan uwan shi suna matuƙar son yaran. Umma ce kawai nake da matsala da ita, wannan kuma na san rashin gaman jini ne tsakanina da ita don ban ga abin da nake mata ba wanda ta yi hating ɗina haka da yawa. Dan yanzu na san duk abin da zan mata ba na yin wani fari a gurinta sai ta ga laifina. Don haka ni ban damu da irin ƙiyayyar da take nuna min ba kan zamana da ɗanta a gidan. Dan na san cewa na kafa sawayena a cikin zuciyar shi da gidanta. Dan duk ɗiyanta na saye zuciyarsu gurin kyautatawa rayuwa. Da taimakon Allah da nawa gashi yanzu har an saka ranar auren Asma'u da saurayinta Abdul. Sai faman shirye-shiryen biki muke yi a gidan, inda duk wani shawarar ta baya wuce ni da ‘yar uwarta Zara. Mama Hafsi kuwa har gobe tana matuƙar nuna min kaina. Don ko ita ce ta haife ni ko Hamza abin ya tsaya a nan. Irin yadda na dage a gurin auren Asma'u akan ɗan uwanta ya mata duk abin da ya dace uba ya wa ɗan shi idan za ta yi aure. Ya ƙara sa min farin jini a gidan don ba wani ya faɗa min ba. Ni ce da kaina na ji suna zancen a ɗaki, ba su ma san zan ji su ba. Umma take cewa wai ina dafa kifi da ruwan shi ba su gane ba. Sai Zahra take cewa haba Umma, ba fa wai kanta take wa amfani da abin da take karɓa ba. Asma'u ce fa ake wa sayayyan nan. In ba dan ita ba kuna ganin cewa yaya zai tsaya ya kashe wannan kuɗin haka wa Asma'u? Kin san halin shi fa gurin maƙon kuɗi. Baya son a ce mai a kawo a kawo ko bani bani. Asma'u da ke makeup daga gefen su take cewa wallahi Anti Zara wata rana har faɗa yakan mata ta kuka akan zancen. Kuma sai ta yi haƙuri. Ba ta yarda ya san ta yi kuka ko kaɗan, kin san halin yaya da faɗa. Dan abu kaɗan za ta yi ka ji ya hauta da faɗa. Ina jin su sai na juya zuwa ɗakina. Dama zan shiga gurinsu ne sai da aka ɗan ɗauki lokaci na fito na shiga ɗakin nasu. Gurinsu sai gaba ɗayansu suka yi shiru suka canza zancen da suke yi. Umma har da ce min wai ina mai sunanta, na ce ta yi barci. Ita ce ma ta sa ni kwantawa. Mun gaisa da Sara a cikin raha take ce min uwar biki yanzu na shigo nake tambayar ki ake ce min kin kwanta ai. Nake ce mata dama ita nake jira ta shigo mu yi zancen zuwa gurin jeren da za a yi. Sai take ce min abin da ya kawo ta kenan. Dan ta kira shi angon ya ce mata an gama aikin ɗakin nasu. Nan muka tsaye da ranar da za mu tafi gyara ɗakin Asma'u, take cewa na faɗa wanda ya dace da ita. Za ta tafi can family house ɗinsu ta faɗa musu don kada su ce ba a faɗa musu ba. Na ce ai dole mu tafi da wasunsu don shi ne daidai. Wai Aisha kin san ashe Mama Sa'a ce ta tafi har gidan su Abdul da zancen Asma'u? Shi ne suke so wai su walle auren da farko? Murmushi nake cewa ai mun sani, shi yasa mu ma muka biyo mata ta baya. Muka gyara zancen. Yanzu ai dai ta ji kunya. Mutum idan bai haɗa aure to Idan mutum bai haɗa aure ba to kada ya yi ƙoƙarin ɓata shi don aure kamar rayuwa yake. Yanzu ba za su ƙara ganin ta da mutunci ba ai tunda ba dattijuwar arziki ba ce. Shi yasa nake son yaya ya kashe wa Asma'u kunya. Wallahi duk mai baƙin ciki ya ji kunya da haushi. Umma ta ce cikin jin daɗin zancen bari ke dai Aisha.
Wallahi na ji daɗin yadda yaron nan ya yi wa Asma'u kayan mutunci. Na ce Umma, idan bai ma ɗan uwan shi haka ba me amfanin samun mutum yana da shi bai fitar da ɗan uwan shi kunya ba. Shi yasa ma na yi ta lura da shi akan ya taimaka wa Abdul ya samu ya ƙarasa ginin shi don a samu a yi bikin a lokacin da aka tsayar. Don duk abin da zai farauto wa ‘yan uwan shi shi ne yanzu ya kamata ya yi tun da Allah ya ba shi. Shiru Umma ta yi don duk wannan zancen ba ta san da shi ba sai yanzu take jin shi a bakina. Sai da ya dawo take tuntuɓar shi akan zancen, cikin basarwa yake ce mata iya haka ne, ai Abdul ɗin ya zama ɗan gida a wurinmu dan yaron ya yi ƙoƙari wallahi. Allah ya kyauta kawai Umma ta ce tare da ɗan nisawa tana tunanin gidan da Asma'u za ta shiga, gashi ba shirya tsakaninta da ‘yan uwan shi tun ba a shiga ba. Sha'anin bikinmu muke ta yi wanda hakan bai hana ni kula da al'amarin mijina ba. Ina ta faman kaffa-kaffa da shi kamar yadda na saba. Zancen abin da aka jera wa Asma'u ya kai ko'ina a cikin unguwarmu sai yabawa mutane ke yi. Ana ma Hamza addu'ar fatan alkhairi wanda Umma take jin daɗin hakan a ranta. Wasu ‘yan mata suka shigo suka ce a kai su gurin Umma, sun zo har da ledar su da ke ɗauke da kula a ciki, sun gaisa da Umma suke cewa sun zo ne Hamza ya faɗa musu zancen biki. Shine suka zo gaida Umma. Na Umma ta shiga washe baki tana jin daɗi da farin cikin surukuwarta ta zo. Ina ɗakina da ‘yan gidanmu da wasu daga cikin ‘yan uwan Hamza, Umma ta aika a kira ni. Na shigo ɗakin cikin kwalliyata na wani rantsatsen les da na fara sawa a ranar. Na yi matuƙar kyau a cikin shigar sai ƙamshi nake yi. Tun shigowa ta ɗakin wata abokiyar wasa Hamza ta taya ni da ba irin na abokan wasa. Ke wannan shigar haka zaki bari wannan matsolan mijin naki ya ƙara aure? Na ce me zai hana anti, duk wacce za ta shigo ta shigo mana, ai ga ƙofa a buɗe take. Aisha dai ce mutu ka raba da shi takalmin kaza. Ai na sani in ji matar. Dan duk kin bi kin kalallame, duk kin wani kin kalallame kin yi kanai ne kin hana shi hangen wata. Kina mishi wannan kwalliyar haka ina zai iya ɗago ido ya kalli wata. Kin koma kamar ƙaramar yarinya da ke kullum ba kya tsufa. Na ce ba dai tashi ba. Na ce ba dai tashi ba anti, idan ya tashi bai dai tashi ba ne anti. Idan ya tashi ai ko ba shiri sai ku zo biki mu ci ƴar gwate mu watse. Umma ta tare zancen mu da cewa kawo wa baƙi mijinki abinci ga su nan. Sai a lokacin na juya inda suke na san da su a cikin ɗakin. Na yi musu wani kallo na son sanin ko su waye su kuma. Ban san su ba na haka gaisawa kawai muka yi na juya zuwa kawo musu abincin. Komai na ajiye a gabansu yanda ya dace na juya na bar ɗakin sai dai a cikin raina ina tunanin ko su waye da suka zo mai biki. Ina shiga ɗakina na samu Kubra ta shigo da ‘yarta, wani irin kallo ta yi wanda sai da na tsargu don ban ji daɗin kallon ba har cikin raina. Amma sai na waske ina cewa anti na yi fushi sai yanzu kika shigo har ana batun watsewa. Ta ce yanzu na gama abin da nake yi kuma mai gidan bai dawo da wuri ba balle ya bani umarnin fitowa. Na kawo mata abinci da kayan shaye-shaye na girki a gabanta. Sai wani yamutse fuska take tana bina da satar kallo. Wannan ranar na san na samu canji a rayuwa a gidan Hamza yanda mutane sai faman bina suke da kallo. Ina ga su Anti Kubra ba su san da ina daga cikin ƙuryar ɗakina ba sai na ji suna gulmata. Anti Luba ce ta fara magana tana faɗin, ikon Allah ni tun ɗazun sai mamaki nake yi, wai ‘yar agwai ce ta samu wannan irin daula haka? Ji dan Allah yadda gaba ɗaya ta canza ta koma kamar matar wani minista can. Ta yi kyau har da ƙibarta ba dole ba, in ji Anti Asiya. In ji Anti Asiya yayar Kubura. Ta samu Hamza ya riƙe mata kan maciji tana wasa da bindin. Ko uwarta ba ki ga ta canza ba ta yi ƙiba ga kwancen kayan da ɗiyar ke kai mata sai shiga take tana cirewa. Kubra ta ce aikin banza tunda ba sabo take iya bata ba. Me ta yi kenan? Yanzu fa da ke ce nan haka Kubra rabon wannan yarinyar. Yanzu fa da ke ce a nan haka Kubra. Rabon wannan yarinyar ya kai ki gurin wannan ɗan iskan mijin da bai san mutuncin mutane ba. Kubra ta ce ai duk wannan uwar tashi ce mai shegen tsegumi ta sa mama jin haushinta. Ta raba abin, amma ni ma daga baya ai yadda na ga Hamza ɗin yana da ƙoƙari da ƙwazo, gashi gaba ɗaya ya canza kamar wani hamshaƙi.
Sai nake da na sani da ma shi na aura na huta da wannan auren uƙubar ta gidan wannan mara mutuncin da nake yi. In ban da wahala da ɓacin rai mai wannan baƙin auren ya tsinana min a rayuwata. Kawai dai mutum na zama ne don kar a ce ya gaza ko wani abu, ni wallahi da tuni na fito daga gidan shi. Yanzu dubi zanin da mutum ya ɗaura, wai ya zo biki da shi kamar wata 'yar aikin gida. Ke dai ki haƙuri ki zauna a ɗakin ki, kowa ma haƙuri yake yi. Dama abin da ka raina wata rana sai ya baka tsoro, shi yasa tun farko ban so ki ƙi auren Hamza ba. Shi baba ya san abin da ya hango kika ga ya nace a lokacin. Ai kin ga wannan mai shegen wayan ta bayar da ‘yarta har muna mata dariya a lokacin. Ashe mu take kallon wawaye ba mu sani ba. Yanzu ga haƙurinsu ya haifar musu alheri a rayuwarsu. Dan Allah kaɗai ya san abin da suke samu a gurin shi. Shigowar wata mata tana nema na ya sa su tuhumar ko ina daga ciki ina jin abin da suke faɗi. Sai da matar ta ɗaga labulen ɗakina take cewa ai ko ba ta ciki. To ina ta shiga ne? Muna son karɓar kuɗi ne a gurinta da za a siyo labulen da za a sa wa ɗayan ɗakin, Umma ta ce mu zo gurinta. Daga ciki ne magana za ka ce fitowa na kenan daga bayi. Na saka wani doguwar riga shadda mai ruwan maroon. Ina ƙoƙarin ɗaura ɗankwali gaba ɗaya sun sha jinin jikinsu don ganin ina daga cikin ɗakin ƙila na ji su. Ga kuma wani rantsatsen shadda da na saka a jikina sai maiƙo da sheƙi yake yi. Yana ɗaukar ido. Nake cewa na ɗan shiga banɗaki ne na kewaya sai na tsaya kuma na saka kaya a ciki. Sai lokacin suka sauke ajiyar zuciya don sun san ban ji su ba kenan tunda ina can banɗaki daga ciki. Na juya gurinsu ina cewa don Allah anty ku yi haƙuri na ɗan kewaya ne. Ina fitowa tsakar gida idanuwa ca a kaina kowa da abin da yake sawa a zuciyar shi. Wasu na faɗin na samu guri, wasu kuma sai cewa suke na tare ko ina sai abin da na ce. Wasu kuma suna faɗin haƙuri na ne ya kai ni ga samun riba haka. Mutum baka da gadon shi amma shi yana da gadon maganar ka don bai gani bai nasa ba a kanka. Fita na ɗakin ya sa 'yan gidanmu samun damar ci gaba da zancen su. Suna mai ci gaba da gulmata ni da mijina da uwar shi da ta hana rayuwa ta sakat. Ina shiga ɗakin Umma na sami 'yan matan nan suna shirin fita daga ɗakin Umma sai faman godiya take zabga musu. Take ta faman yi. Gani na tafi kai tsaye ɗakin fuskata sai sheƙi yake yasa suka ɗan kauce min. Dan ba alamar zan kauce musu. Nake cewa Umma an ce wai na ba da kuɗin da za a siyo wasu labulayen. Umma suna jin murya sai suka ɗan ƙara tsuke fuskar su. Suna fita daga gidan ɗaya ta ce turƙa shi, ashe akwai aiki a gabanki. Jabiba, wannan matar ta Hamza ban taɓa zaton haka take ba wallahi. Bari ke dai Amina. Wallahi na rasa gano wani abu makusa a jikin 'yar iskar yarinyar nan. Ashe ma ƙaramar yarinya ce haka sharaf. Wannan aikin girme mata nesa ba kusa ba. Ashe shi yasa yake min wani gani gani, ya san abin da ya ajiye a gidan shi, amma dai komai tsiyarta sai na shiga gidan nan wallahi kuwa. Za ki ko sha kallo, don wannan yarinyar da nake gani akwai shegen wayo gare ta, ba ƙarami ba. Ji fa ma tun bata san ko mu su waye ba irin maganar da take yi. Ni ko sai nake ganin kamar ta gane ko mu su waye dan kin ga da za mu fita ko kallo ba mu ishe ta ba fa. Wannan dole na sake shiri a kanta don akwai aiki gaskiya sosai saboda na ga kamar ta ɗan waye. Mu dai yi bincike a kanta don mu san ko wace ce ita. Wai wannan ce ake cewa wai matar haɗi? Wai ba soyayya suka yi da ita ba ya aure ta? Haka dai suna tafiya suna zance a kaina da kuma gidan namu har suka kai gida. Suke shaida wa uwarsu cewa sun ga matar Hamza a gidan da suka tafi. Ni kam ranar na jigatu sosai don mun sha fama da jama'a. An yi taro lafiya an kuma watse lafiya. Sai dare Hamza ya samu ya shigo gidan don jama'a sun watse sai 'yan garin su Umma da suka zo mata biki ne a gidan. Tun shigowar shi gidan yake ƙoƙarin kallon fuskata sai dai ya kasa fahimta ta. Ban tsaya ta kanshi ba kamar yadda na saba na gama kimtsawa na haye gado abina tare da 'yar ɗiyata wacce ta yi wayo kuwa sosai yanzu. Jin motsin shi da na a bayana ya sa na ƙara lafewa saman gadon. Wai me yake faruwa da ke ne yau na ga kin yi zama wata iri? Ran gida. Ai suna can ma. Wai me ke faruwa ne da ke na ganki wata iri ne ran gida?
Gida ai suna can maka a waje, ni kam ai 'yar gadin gida ce, ko in ce 'yar aikin gida. Kuma dai duk me ya kawo wannan zancen kuma haka yau? Na ce matan banzanka da ka turo biki don a yi min dariya mana. Ka turo su ne dama don su zo ganin ko don su zo su ganni ko? Ni fa ban hana ka sha'aninka ba yaya, amma cin fuska ne ba na so. Su tsaya a matsayinsu, kada su shiga gonata. Ba za ta iya bari idan ka kwaso ta ta zo ba. Dan ba ta da kunya shine za su zo mana har gida wai sun zo ma biki. Kuma don a wulaƙanta ni kamar yadda kake son nuna musu shine Umma za ta ce wai sai ni zan yi serving ɗinsu. Murmushi na je ya ce akan zuwan su Biba ne kike wannan cika kina batsewar Humaira? Yaushe kika fara kishi haka ne wai ban sani ba? Na ce ka sani. Ni ba mace ba ce? Ko ni ba mutum nake ba? To idan kin yarda, wallahi ni ban ma san da zuwansu ba. Hasali ma har sai da suka zo suka koma ne ta yi min text cewa ta zo ta ga beautiful wife ɗina da yarana. Na ce dama ai shi ya kawo ta kuma ta gani, tunda wannan ne kawai damar da take da shi na shigowa gidan nan. Ni yanzu wannan zancen baya gabana, don haka ki sa wa ranki sanyi, don ni wata Biba can bata a gabana. Daga haka ya miƙe ya zagaya ta bayan mu ya kwanta, ban bi ta kanshi ba don tuƙuƙi nake ji cikin raina a lokacin. Ina ga ya fahimci hakan ne shi yasa ya ƙyale ni. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.